Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 14 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Alhaji Bukar kuwa sai da ya kuma kiranta amma ta ki ɗauka, sai dai ya shiga damuwa domin bai gaji da jin muryarta ba da yake jin sa kamar busar sarewa. Rabon shi da ya ji shi a irin wannan yanayi tun yana samartaka lokacin da yake neman auren Jamila. Sai dai wannan ma har ya fi na Jamila yanda yake jin sa. Dole ne ya dawo ya yi tozali da ita, sannan ba zai yarda ya ɓata lokaci ba. Ya aure ta kawai ya huta. Washe gari Alhaji Shaban haka ya dawo ba don yana so ba. A can ƙasar ransa sai dai kawai ya zo kar ya samu wata matsala a zuciyarsa. Haka ya ɗauki bayi ta yawo da ita yana kashe mata kuɗi, sannan ya kai ta makarantar koyon tuƙi. Aka fara nuna mata. Sai yamma suka dawo ya kwashe duk wani abun amfanin sa da ke cikin motar. Ya sanya su cikin wata jakarsa ya tafi da su. Duk yanda ya so ya samu haɗin kan Hibba da su huta a hotel, ta ƙi yarda, sai ce mishi ta yi jira sai ta koyi mota. Ta iya kafin zai samu cikar burin shi. Ita Hibba kuma ta shige gida tare da kaɗa kiɗin motar ta cike da nishaɗi. Washe gari ranar Monday Hibba tana zuwa makaranta ta je ta samu malamin da suka yi test ba ta nan. Haka ta sanya su sai da suka yi mata domin su ma asiri ya tasiri a jikinsu. Da take gaya wa Hajara ta yi test ɗin gabaki ɗaya sai ta cika da mamaki da cewar Hibba ita ɗin mai sa'a ce. Dariya kawai ta mata domin sirrin ciki sai hanji. Ko da suka tashi wajen koyon mota ta wuce. Bata nemi Alhaji Shaban ba saboda tana so kar ya cika ta da surutu ya takura ta akan su je hotel har sai ta iya mota yanda za ta wanke shi sosai. Sannan da abin da take ciki ba ta yarda ta yi wasa da karatunta ba domin shi ne jigon rayuwa, don ta san zai taimaka mata sosai wajen taka masu matsayi. Sai ranar Laraba Alhaji Bukar ya samu dawowa tun a yafa da kira bai sanar da ita ya dawo akan ta bashi adres ɗinta gashi nan zuwa. Hibba cikin murmushi ta ce yanzu haka ina makaranta amma in mun tashi zan same ka a gidanka. A gidanmu kuma? Eh, ko kar na zo ne kana tsoron matarka ta ganni? A ba wata matsala sai kin zo din. A haka suka rabu. Alhaji Bukar gabaki ɗaya kwakwalwarsa ba ta aiki. Balle yayi tunanin ai na yi bata san gidansa. Me yasa ma za ta je can? Shi kawai tunaninsa yadda za su kwashe da Hajiya Jamila in Hibba ta je gidansa. Dan ya santa mace ce mai zafin kishi. Hibba kuma ta shiga nazarin yadda za ta yi wa Hajiya Jamila domin ta yi maganin ta ta yadda za ta yi rawar gaban hatsinta. San ranta ba tare da gargada ba. Alhaji Bukar a taxi ya je gida daga airport. Bai tsaya kiran waya direba ya zo ba saboda baya so ya tsaya bata lokaci. Babu wanda ya san zai dawo gidan nan ko Hajiya Jamila bai sanar mata ba saboda tafiyar gaggawar ganin Hibba ce. Yana isa ya buga gate, mai gadi ya buɗe, yana ganin sai ya tsuguna tare da kai masa jinjina. Sanin da zuwa yallaɓai. Alhaji ya amsa sai ya shiga ciki ya isa babban falon sai ya samu ba kowa a ciki. Ya wuce falon shi yana yin sallama ya kusa ciki. Hajiya Jamila da ke hira a waya da sauri ta miƙe tana katse kiran tana kallon shi cike da mamaki. Alhaji, irin wannan bazata shine zaka da ko ka sanar min in shirya da dawowarka ko? Murmushi ya mata ya wuce ya zauna sannan cikin zolaya ce, so nake na bari surprising ɗinki ne, amma kuma na ga kamar baki murna gani na ba, tunda ko ɗan runguman nan ban samu ba. Cikin dariya ta ƙarasa mazaunin sa ta zauna kusa da shi tare da kamo hannun shi. An yi ba zaton da kai min yasa na rasa me ma zan yi, murna ko farin ciki. Da fatan dai ka dawo lafiya, ashe dai zolaya ta kake shi yasa kace sai nan da sati 2 zaka dawo. Abu ne mai muhimmanci da ni amma ko kaɗan ban gama abin da na je yi ba. Ina ganin nan da sati 2 zan ƙara komawa na kammala sai na dawo. To Allah ya ba da sa'a, bari na shiga kicin na ga abin da zan haɗa maka. Yauwa da kokin kyauta domin cike nake da yunwa. Bari na watsa ruwa lokacin kin gama sai mu zauna mu yi hira sosai. Hajiya ta wuce tana dariya cike da murna ganin mijinta. Duk da bata shirya wa zuwansa ba amma ta yi farin ciki. Akwai magungunan da ta so amfani da su kafin ya dashi yasa ta ajiye su. Ganin ya ce mata sai nan da sati 2 zai dawo. Amma duk da haka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta fara a sha. Domin da zafi-zafi akan doki ƙarfe. Bayan ya fito daga wanka ya sanya ƙananan kaya wanda ya maida shi matashi kamar dan shekara 35. Ya ɗauki jarida ya soma dubawa sai ga Hajiya ta shigo ɗauke da babban tray a hannunta. Ta dire a santa kafet. Na san ka fi son cin abinci a ƙasa, sai ka sauko na zuba maka ko? Da kyau uwar gida ta, gaskiya kina ji da ni sosai. Uwar gida nake kuma amarya, dole na ji mijina yana son abin da Nake so. Komai naka nawa ne, komai nawa naka ne. Alhaji ya yi dariyarsa ta manya, ya san dama amsar da za ta bashi kenan, saboda tana matuƙar kishinsa, ba ta so ta ji ya ambaci sunan wata mace a rayuwarta. Amma yana jin lokaci yayi da zai sake cin moriyar lokacin sai ya ƙara aure, saboda in har ya samu Hibba to ya samu rabin jin daɗin duniya, domin ya tabbatar za ta gusar masa da duk wani abin da magidanci yake ji. Ya san zai koma kamar matashi, saboda matashiya ce mai ɗanyen jini a jika, ba kamar Hajiya Jamila ba da ta kwana biyu. Haka ya ce koshi suna yi suna hira, sannan da ya gama ya miƙe zai wuce ɗakin shi dan ya ɗan huta. Hajiya ce ta tare shi da cewa, bayan zaka buɗe mana jaka tsaraba ba ne? Ni na kosa na ga abin da ka siyo mana, domin tunda nake da kai baka taba dawowa da manyan jakankuna na tsaraba ba irin wannan. Ai ko baki da tsaraba ko ɗaya a ciki, dan siyayyan nan ta yara ce. Babbar jakan nan akwai mai ita, karamar jaka kuma na yara ne. Haba Alhaji, ya zaka ce ba na a ciki? Kusan watan ka ɗaya a can, amma ka ce ban da tsaraba, to wani babbar jakan na waye ne? Sako aka bani na siyo. Waye baka sako? Ba na son yawan tambaya, ki bar ni na huta, sai na fito an jima za ki ji. Ya faɗa haka ya wuce ya shiga ɗakin sa. Hajiya ce ta bi shi da kallo, sai ta miƙe ta isa wajen kayan ta kura musu ido. Ga su duk da ki a jiki, amma da ta buɗe ta ga ko meye a ciki. Tunda take da shi wannan ne karansa na farko da ya tafiya ba bai kawo mata tsaraba ba, ko da na kayan ciye-ciye ne. Bata kawo komai a ranta ba, sai ta wuce babban falon su nan ta shiga ɗakin ta ta ɗebo maganin da za ta fara amfani da su. Hibba kuwa sai bayan sallar lasar sannan suka bar makaranta. Sai da ta biya wajen hotunan nan ta karɓi babban da aka wanke mata ta wuce gida. Bata tsaya bata lokaci ba, ta wanka ta sauya kaya zuwa riga da siket na atamfa da suka matse mata jiki, saboda sabon ɗinki ne ta cikin kuɗin da Alhaji Sha'aban ya bata. Ta shirya nan da nan ta fice ɗauke da hoton nan da kuma jaka da takalmi mai tsayi. Inna ce ta bi ta da addara da lafiya. Hibba ta so ta shiga motar ta, sai dai bata wani iya tuƙi ba, shi yasa ta hakura ta je ta tari Nafef. Drop ya wuce da ita gidan Alhaji Bukar. Sau ɗaya ta taba zuwa, amma da yake tana da ƙwaƙwalwa sai ta gane gidan. Ta sallami mai Nafef ta isa bakin gate. Ta buga, mai gadi ya buɗe mata, ya tsaya yana tambayar ta wajen waye ta zo. Hibba ce ta zare mishi idanuwa tana faɗin ya buɗe mata, karanta ya ɓaci. Mai gadi shi ma ya buɗe mata nata idan yana cewa, ba zan buɗe ba sai kin faɗa min wajen wanda kika zo. Saboda ban taba ganin ki a gidan nan ba sai yau, kuma Hajiya bata sanar min akwai bakuwar da za ta zo ba. Malam, ka buɗe mun ƙofa, wannan wani irin rainin hankali ne? Ke ce da kike nema ki raina min hankali. Ya bata amsa a kausashe. Hiba da ta ga tabbacin alama asirinta ba zai ci jikin mai gadi ba, saboda shi mutum ne mai tsananin ibada. Baya wasa da azkar da duk wani tasbihi, shi yasa hakan ta bai cimma ruwa ba a kansa. Ganin da gaske yake ba zai bar ta shiga ba, sai ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi ta ƙirga 5,000 ta miƙa mishi. Jikinsa yana rawa ya amsa yana cewa, yauwa, yanzu kika yi magana. Ai da kin miƙo tun ɗazu da ba za mu tsaya dambar wannan ba. Hiba ta yi murmushi ba ta ce mishi komai ba, ya buɗe mata gate ta shige tare da sauke ajiyar zuciya. Wato in hagu taki sai a koma dama. Tunda asiri bai ci shi ba, to kuɗi ya mata maganin shi. Ta tabbatar da cewa shi ma tsabibi ne, shi yasa asirin ta bai ci shi ba. Na haka daga lokacin ta san yaranta akwai wanda asirin ta baya kama su, sai dai kuma kuɗi za su yi mata maganin su. Ta shiga babban falo ta samu ba kowa, sai ta wuce falon Alhaji wanda kwanaki suka shiga lokacin bikin Safara'u. Tana shiga kuwa ta samu Hajiya a zaune, sai mai aikin ta ta nemi ta tausa a kafa. Da sauri duk suka kalli ƙofar da ta shigo. Cikin taka tsawa Hajiya ta ce, uban waye ce ki shigo har nan ciki? Ba za ki iya jira na a wancan falon ba har na zo na same ki? Wai ma wajen waye kika zo? Hibba ce ta kalle ta shekeke tana wani guntun dariya, ta ce cikin nutsuwa ta ce, ba wajen ki na zo ba, wurin mai gidan na zo. Shi yasa na taho falon sa dare dan shi nake buƙatar gani. A gigice Hajiya ta mike ta nufo inda Hibba ke tsaye, ita kuma ta kame tana jiran ta zo. Ko tsoro bata ji ba. Hajiya ce ta daga hannu za ta mari Hibba, sai ta ji wani abu ya fige ta da ƙarfi ta faɗi ƙasa. Ko kafin ta miƙe, Hibba ce ta tsuguna a gabanta tana kare mata kallo cikin zare ido. Ai nan take jikin Hajiya ya fara karkarwa, ta sinne kai dan ba ta ƙaunar sake haɗa ido da Hibba saboda yanda take ji a zuciyarta. Ki bi na sannan ba ka ba wallahi sai na tarwatsa miki rayuwa. Hibba ta faɗa mata haka, sannan ta wuce ta je ta zauna akan kujera tana cewa mai aiki, tashi ki ba mu waje. Mai aikin ce ta mike da sauri ta fice.
Hajiya kuma ta miƙe da ƙyar ta ƙaraso kujera ta zauna tana kallon Hibba. Sai ta kasa cewa komai, haka suka zauna jungun jungun har minti 10 kafin nan Alhaji ya fito daga ɗakin shi. Yana ganin Hibba ya ƙaraso, bakinsa kamar gonar auduga. Ita ma miƙewa ta tana zuba mishi dariya, ya ƙaraso gaban ta ya tsaya. Yau ga ni ga Hibba. Sannu da zuwa Hajiya, a kawo mata abin sha, ta kwaso rana. Ya ƙare magana yana kallon Hajiya. Jiki a mace ta wuce ta ɗauko Hibba lemo ta kawo mata. Hibba ta zauna tana cewa ba na sha'awar shan komai na gidan nan. Kawai in ka gama abin da kake yi za mu fita mu je mu ɗan sha iska kaɗan. To ba damuwa, ga tsarabar ki nan na kawo miki, sai mu wuce. Na ajiye ki a gida ko? Ya miƙe ya isa wajen kayan, ya ja trolley ɗin niki-niki har zuwa gaban Hibba. Ita dai Hajiya na ta ido sai mamakin bare-baren jikin da Alhaji yake wa Hibba. Yau ta haɗu da shedaniyar yarinyar da ta fita hatsabibanci. Sannan bata gane Hibba ce da ta zo tare da Hajiya Sa'a ba. Hibba ko ta miƙe ta isa wajen da aka manna hotunan sa Alhaji, ta kura musu ido. Sai gashi ya isa wajen, shi ma ya tsaya yana cewa ko a cire sa wajen ne in bai yi miki ba. Sun yi kyau, amma ni ma ina so a manna hotuna na a wajen saboda na shiga cikin iyalanka. Ai wannan mai sauƙi ne, sai mu je a yi miki hoto a wanko shi babba sai na zo na manna a bangon. Ai a tafa nake da abuna, gashi nan, ta faɗa tana ciro shi daga jaka. Jikin Alhaji yana rawa ya amsa ya je bangon yana ƙoƙarin sanya hoton. Hibba ce ta daga murya tana cewa ka matsar da hoton Hajiya ka sanya na a kusa da naka. Nan nake so ka ajiye shi, kuma wallahi duk wanda ya sauya masa waje ko ya cire shi a wajen, da abin da ne mishi shi ya ja. Ta ƙare magana tana kallon Hajiya tare da nuna ta da yatsa. Alhaji ya ce ai babu wanda ya isa ya cire shi domin ni ne na manna shi a wajen. In kuma aka cire za a ga ɓacin raina, da fatan kina ji na Hajiya. Ya ce yana kallon Hajiya Jamila. Wani irin tukukin bakin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Sai ta miƙe da sauri ta shige ɗakinta da ke falon tana sakin kuka mai cin rai. Wai ita ce yau Alhaji ke rawar jiki akan wata mace a gabanta. Sannan ma har da cin fuska wanda a da yake mugun tsoron fushinta da shakkarta. Da abin da zai bata mata rai baya so. Wannan ya nuna yarinyar nan ba haka ta bar shi ba. Lalle ya tsabibancin ta ya fi nata, gashi tana jin wani irin mugun tsoronta. Yarinyar da bata wuce sa'ar autarta ba shine za ta shigar mata hanci da kudindini. Dole ne ta je wajen bokanta domin ya duba mata da me Hibba take takama, sannan ya mata maganinta. Alhaji Bukar ko a jikinsa balle ya nuna damuwar yadda matarsa ta fusata, sai ma cewa Hibba su tafi. Ya ja trolley ɗin tsarabarta suka tafi ya sa a motarsa. Bai buƙaci direba ya ja su ba, da kanshi ya tuka suka wuce. Gidan su Hibba ya fara kai ta ta ajiye kayanta, sannan suka ƙara fita. Mutane sai kallon mota Alhaji suke saboda daga ganin motar ba ƙaramin mai tsada ba ce. Mutanen unguwar mamakin Hibba suke yadda ta sauya a lokaci guda. Wasu suna alakanta hakan da fara zuwa makarantar poli ne idan ta ya buɗe ta haɗu da kawayen banza. Wasu kuma suna cewa dama can iskancin da take yi a ɓoye, yanzu ne ta fito fili. Sai dai duk surutun su babu wanda ya sai tunkare ta saboda kowa shakkar ta yake yi. A ranar sai wajen ƙarfe 11 dare Hibba ta da gida, domin kuwa sai da suka je guest house din Alhaji suka huta a can, wanda ta rikita Alhaji da soyayyar ta har ya bata kuɗi kimanin miliyan 1.5 cash. Sannan ya dawo da ita gida tare da ya mata alkawarin zai siya mata mota a cikin satin. Da farin ciki Hibba ta shiga gida ta adana kuɗin, sannan ta shiga ɗakin inna ta samu har sun soma bacci. Baba ne ya sauko ya zo ya zauna yana cewa cikin damuwa, Hibba ki riƙa dawowa gida da wuri domin an fara kamun korafin haka. Ba na so mutane su sanya miki ido. To baba, insha Allah zan gyara. Sannan zuwa safiya akwai wasu kuɗi da na samu zan baka 100,000, 200,000 ka ja jarin kasuwarka, sannan 100,000 ka siya mana kayan abinci, sai 50,000 ka siya muku sutura kai da su inna. Amma ban da ni, kaga 350,000 kenan. Hibba, ina kika samu wannan kuɗi masu yawa haka? Baba, bana son yawan tambaya, ka san dai ba zan samu mana haram ba ko? Tace tana turo baki. Baba ya kalle ta ya girgiza kai. Har ga Allah yana jin bacin rai a ƙasan zuciyarsa akan sauyawar rayuwar Hibba. Sai dai ba shi da katabus ɗin hana ta. Koranta baya so ya ga ya ɓaci, don haka cikin sanyin jiki ya ce ki yi haƙuri. Ba na faɗa dan ranki ya ɓaci ba, kawai dai na so na sani ne, amma ba zan takura ki dole ba. Sai kin faɗa min. Allah ya miki albarka, ki tashi ki tafi ɗaki, sai da safe idan Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu baba, sai da safe. Ta ce sannan ta miƙe ta fice. Baba ya fita da kallo har ta fice. Haka ne yake jin zuciyarsa ba ta yi mishi daɗi.
Sai ya miƙe yana yi mata da Allah ya shiga cikin lamarinta. Sannan ya koma ya kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.